Tattaunawar, wacce ta gudana ta tsawon awanni a birnin Muscat na ƙasar Oman, tsakanin mahukuntan Iran da na Amurka ƙarƙashin jagorancin masu shiga tsakani na ƙasar ta Oman. Tun da fari dai, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi shi ne ya jagoranci tawagar ƙasarsa, yayin da ɓangaren Amurka ya samu wakilci daga wasu manyan masu ba shugaba Trump shawara. Da take bayani tun da fari, ƙasar Iran ta ce dole ne tattaunawa ta kasance ba tare da barazana ba.
Trust must be there.
Babu shakka duk wata tattaunawa kan shirin nukiliyar mu dole ne ta gudana cikin yanayi na mutunta juna, ba kuma tare da matsin lamba ko barazanar amfani da ƙarfi ba.
Wannan dai na zuwa ne bayan rahotanni na cewa shugaba Trump ya yi ta yin barazanar kai hari kan Iran tare da ƙara ƙarfin sojojin Amurka a yankin Gulf. Oman ta bayyana tattaunawar a matsayin mai mahimmanci. Ministan harkokin wajen Oman Badar Albusaidi ya ce ƙasarsa ta shiga tsakani wajen gudanar da tattaunawa mai matuƙar mahimmanci tsakanin ɓangarorin guda biyu.
Tehran and then some regional
Ƙasarmu ta shiga tsakani wajen gudanar da tattaunawa mai matuƙar muhimmanci tsakanin ɓangarorin biyu. Tabbas, tattaunawar za ta taimaka wajen fayyace ra'ayoyin Iran da Amurka tare da gano wasu hanyoyin da za a iya samun ci gaba.
A gefe guda kuwa, ƙasar ta Iran ta ce tattaunawar ta kasance mai kyau, amma tabbas akwai ƙalubale a gaba, a cewar ministan na Iran Abbas. Sai dai ya amince cewa akwai babban ƙalubale na rashin yarda tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ya ce tabbas wannan tattaunawa mai kyau ce, sai dai akwai babban ƙalubale na rashin yarda tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda wannan ya samo asali ne tun bayan yaƙin watan Yuni na shekarar 2025 da Isra'ila, inda Amurka ta kai hari kan wasu muhimman cibiyoyin nukiliya a Iran, lamarin da ya ƙara haifar da rashin amincewa. Rahotanni dai sun nuna cewa Iran na so tattaunawar ta takaita ne kawai kan batun shirin nukiliya da haƙƙinta na tace uranium a cikin ƙasarta, sai dai Amurka na neman faɗa tattaunawar zuwa wasu batutuwa da suka haɗa da shirin makaman roka na Iran, dangantakarta da ƙawayenta a yankin, fitar da makamashi zuwa ƙasar China. Sai dai kuma Iran ta hau teburin naƙi, inda ta ce ba za ta sa'u ba wai bindiga a ruwa. A gefe guda kuwa, masana sun gargaɗin cewa akwai yiwuwar ƙarin rikici a yankin Gabas ta Tsakiya, inda masanan suka ce idan aka gaza samun ci gaba ta hanyar diflomasiyya, akwai yiwuwar rikicin soja ya ƙara ƙamari a yankin. Abbas Aslani, wani masani ne daga Tehran, ya ce ɓangarorin guda biyu sun fahimci cewa rashin tattaunawa na iya kaiwa ga matsanancin rikici a Gabas ta Tsakiya. Iran dai ta ce tattaunawar Muscat ta ƙare ne na wani lokaci, amma ana sa ran za a ci gaba da ita nan gaba, yayin da Oman ke ci gaba da taka rawa wajen hana rikicin soji da kuma samar da mafita ta diflomasiyya tsakanin ƙasar ta Iran da kuma ƙasar Amurka. Ammar Wakili Shanunu, Premier Radio.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.